Yadda ake haɗa maganin ƙarin ni'ima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Ga wani haɗi na musamman don ƙarin ni'ima da nishaɗi da daɗi a zamantakewar aure. Za ku samu waɗannan abubuwan kamar haka: na farko ‘ya'yan zogale, na biyu kankana. Yadda ake haɗawa shi ne, idan kun samu abubuwan da na lissafa, sai ku dake su guri ɗaya su yi laushi, sai a rinƙa sha da nono safe da yamma domin farin cikin ma'aurata. Shi wannan wani haɗi ne da ake yin sa don farin cikin ma'aurata, kuma yana sa a samu nishaɗi da kuma ƙarin ni'ima da daɗi. Yanda ake yin wannan haɗin shi ne, za a samu waɗannan abubuwan kamar haka: na farko kankana mai kyau a yayyanka ta, na biyu ‘ya'yan zogale, na uku kumasoriya ta asali, na huɗu ayaba mai kyau sosai. ‘Ya'yan zogale da kumasoriya za a dake su da kyau su yi laushi, sai a rinƙa ɗiban ƙaramin cokali na garin maganin ana haɗawa da kankanar da ayaba da madara ta ruwa, sai a yamutsa su a rinƙa sha sau biyu a rana, safe da yamma. Sannan kuma idan za ki kwanta da daddare, sai ki haɗe farin miski da zuma farar saƙa da man zaitun mai kyau ki rinƙa shafawa a gabanki, zai kashe ƙwayoyin cututtuka da gamsar da maigida da nishaɗi. Don magance zafin saduwa, wannan haɗi ne da ake yi don magance zafin saduwa ko rashin sha'awa ko ɗaukewar ni'ima. Za ku samu waɗannan abubuwan kamar haka: na farko dabino, na biyu garin riɗi, na uku garin habba da garin raihan. Sannan sai a samu zuma lita 1 a haɗa su wuri ɗaya a rinƙa sha cokali ɗaya a ruwan shayi safe da yamma. Allah ya datar da mu, amin.